Sama sale, sama solaye.
Sama sile, sama solaye. Sama sile, sama solaye.
Yan Afirka da Turawa ga karabiti ɗan wawa. Yan Afirka da Turawa mu zuba ranar gasa. Yan Afirka da Turawa mu zuba so mai zai kunsa.
Afirka da Turawa mai suna ya zama wawa. Yan Afirka da Turawa ku sani ba na ƙauna. Yan Afirka da Turawa ku bace ba na ƙauna.
Yan Afirka da Turawa ga karabiti ɗan wawa. Yan Afirka da Turawa mu zuba ranar gasa. Yan Afirka da Turawa mu zuba so mai zai kunsa.
Sama sile, sama sile, sama solaye.
Sama sale, sama sale, sama solaye. Koren ciyawa ruwa akai ta baiwa soke da.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya hore wa sarki talakawansa. Waɗannan mutane da ka gani su ma 'yan waɗannan gari ne namu mai albarka. Saboda neman ilimi na zamani shi ya kai su suka bar ƙasar nan, amma yanzu gashi sun dawo, sun zo domin su zo su ziyarce ka su gaishe ka saboda adalci irin na wannan masarauta. Allah ya taimaki sarki.
To alhamdulillah, sannan ku da zuwa. Alhamdulillah, na ji daɗi.
Lafiya
Kuma na ji daɗin da kuka zo kuka gaida ni. Sai dai kuma duk da dai kasance ku a Turai kuka rayu kuka girma, to addinin mu ya bambanta da nasu. Idan da hali muna da makarantu, ma'ana makarantun addini ko kuma malaman da suke na addinin musulunci, idan da hali sai ku je ku raɓe su, ba don kuma ba don ku san me addinin musulunci yake ciki. Wannan zai taimaka muku a rayuwarku ta zama duniya. Sai dai kuma in ƙara muku da addu'a, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ubangiji kamar yadda kuka zo wannan ƙasa tawa, Ubangiji Allah ya sa ku samu abin da kuke nema. Na gode, na gode. Allah ya sa
Amen. Amen. Mun gode, mun gode, mun gode.
To Allah ya taimaki sarki.
Thank you, sarki.
Hattara dan fari, ƙarya kace ka gaisa da sarki. Cire tubaranka.
Ordinary space.
Kai ma cire naka.
What the hell is going on here?
Just to shake hand is an offense? Okay, don't shake me, please.
Ku tashi mu tafi. Fita daga nan.
She kai ne.
A wanki ne ma. Ka gani.
Ai neman ka nake tuntuna, haba waziri. Ina ka shiga?
Wani da shigo mani gida ne?
To gaskiya magana ce take ci na. Na kasa bacci kwana da kwanaki a cikin gidan nan. Na zauna na duba cewar wai shikenan mu 'yan adam sai dai mu tsaya a guri ɗaya babu ci gaba. Me amfanin rayuwar idan kullum a yanda kake a haka zaka tsaya?
Ni ban fito ki fito magana ki gaya min magana. Ni ina ganin mu ci gaba kan mun samu ci gaba. Alhamdulillah, kuma har yanzu tunda akan kujera na nake. Me yake kuma gaban wannan?
Ma'ana anan ita ce kakanka yayi waziri, babanka yayi waziri, duk akan gadon sarautar wazirci suka rasu. Kai ma shekara da shekaru waziri ne.
Ni ma mutu ina waziri ɗana ya gada.
Allah ya kiyaye. Mun dinga zama nan batu kenan. Ita rayuwar nan ba za ka taɓa zama na ɗaya ba, sai dai ka zama na biyu. Kullum haka za mu tsaya? Waye baya son ya karu, waye bai son karuwa?
To ina me za ta ina kuma ha?
Awo. Abin da nake nufi da kai ka san cewa kai sarki duk ran da ya faɗi ya mutu ba shi da magaji. To ba mu da yadda za mu san mu kutu kutu da za mu san mu wataran mu ma a ce yau kai ne sarkin garin nan.
Eh to tsaya tukun Allah da Annabi. Abun fahimta a nan gun sarki dai ƴaƴansa ɗaya mata ne wajen biyar. Ɗa namijin kan ba nasa bane, kowa ya sani. To.
Amma kuma ni hanyar da zan shiga cikin gidan sarautan babu wata hanya da zan iya bi, babu wani abin da za ka iya bi.
Dabarar da nake faɗi ita ce, ka san matarsa ita kaɗai ce ba ta ƙauna a mata kishiya, kuma matan nan tasa sanin kanka ne, kai mai gaya wani ne, ita kaɗai ce a gidan nan. Dan ana sarakuna da mata huɗu da ƙwarori da mata huɗu da ƙwarori, shi ita kaɗai yake da ita, saboda ta riga ta kame shi. Ka san matan nan babu Allah a zuciyarta. Yau ita ce shige shige ta can ta kurɗa ta ce ta mamaye gidan nan gaba ɗaya ita kaɗai. Ya za a yi ku a rayuwa haka? Eh, ran da ta mutu kuma fa ita kaɗai ta mallake shi. To yanzu abin da nake so da kai shawara ita ce, ba ta ƙauna kishiya a rayuwarta, shi isa take ita kaɗai a gurin sarkin garin nan.
Shi yasa nake son ki don irin wannan dabarar. Muna fatan Allah sa ka da ya fashe. Dalili na abin da nake gaya maki a nan, hanyar da zan shiga ciki a hirya yadda za a yi, don ba ta son kishiya, ba ta son wani, ba ki gaya mana komai a cikin wannan harkar.
Idan ka samu sarki ka ba shi shawara, ka shiga ta inda ba ka zato, ka shiga nan ka fita nan, ka ja ra'ayinsa ka hilace shi akan yayo mata kishiya. An gama. Ni nake gaya maka da raraye mata kishiya, mulkin sarautar garin nan ya da hannunmu. Ka gwada ka gani.
Gwaje kenan.
Hawwa'u kenan.
Sannu.
Hawwa'u. Wato idan na kalle ki sai in tuna cewa ranar bikinmu ba za a sha kallo.
Lalle kam. Yar sarki ta auri dan waziri.
Ikon Allah. Wai in miki wata 'yar tambaya mana. Shin koyan da kike so na haka Zainaba take son Balalle?
Sosai da sosai.
To kuma haka kike ganin Khadija take son ɗan lasan?
Sosai.
In tambaye ki, kin tabbata Ikilima ku tana son Haladu? Sosai.
Eh mana.
To in tambaye ki ba zancen wasa. Mardiya ku tana son Jungudo?
Ai sosai da sosai.
To zan tafi.
To shi kenan. To ka gaida gida.
Gida ya ci.
Daman tambaya ta ka zo yi?
Wallahi tambayar kenan.
To na gode.
Na sha alawa ta sani na
Ga su nan sun zo.
Mai ɗagawa bai tashi ko shiruwa kan yi so shiga.
Hawa.
Na'am.
Ina ragowar 'yan uwanku?
Sun tafi kogi.
To su da suwa suka tafi rafin?
Su da kuyangu ne.
To ba laifi. Amiru, Hawa, Khadija, ba na abu ne yasa na kira ku ba. Illa in muku nasiha a matsayina na uba. A duk lokacin da mutum ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, baya cikin wani hali na muzanta. Ku san da cewa Allah ya ce yana tare da mai gaskiya. Kuma a duk halin da ka shiga, idan har ka yadda ka riƙe gaskiya ka riƙe amana, babu wani wanda zai zalunce ka. Ku san da cewa shi mai gaskiya, ko da an ƙi shi, sai an dawo an so shi saboda gaskiyarsa. Sannan kuma ina so in nushar da ku, ku riƙe addinin musulunci. Allah shine abin riƙewa. Kar ku yi wasa da addinin ku. Kuma idan kuka riƙe addini, ba za ku dinga samun wani saɓani na rayuwa ba. Ku nemi ilimi na addinin Islama domin zai zame muku garkuwa a duniya da lahira. Wannan shine nasihar da na kira ku zan muku. Amiru, duk abin da mutum yake ciki ya dubi Allah, ko da daɗi ko ba daɗi. Ka tuna Allah shi ya halicce mu. Kar ku yi tunanin cewa za ku ji ga waninsa, wannan shirka ne. Allah shi kaɗai ke yi.
Insha Allah za mu riƙe gaskiya, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu ikon binta.
Alhamdulillah.
Sannan kuma Ubangiji Allah ya sa ku cika da imani.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah ya albarkace ku. Mu kuma da muke da rai, Ubangiji Allah ya ba mu ƙarfin riƙe wannan nauyi da yake kanmu.
Mun gode. Mun gode, Abba.
Ku tashi ku je.
Ai abin ya ba da sha'awa yalla bai. Wato babu babban magana irin wannan tuba da aka yi. Ko kuma ba ranka da bayan an gama kawai sai yake tambayar da yake mun tambayoyi. Ya ce yanzu kamar mata iyali fa, magana sha'anin iyali. Shi fa abin da ba zai iya ba ya ƙara mata. Shi dai gara guda ɗaya nan ta nace subhanallahi. Da ake so a yalwanta iyali ka ce mata ɗaya. Ka da yake. A gaskiya labai, zama da mace ɗaya haka a gida, a kullum ina so in maka magana. To ina duba yanayin zama da ake ciki. Sani dai an san cewan tun kakanni akwai kwarkwara masu dama bayan mata huɗu. Shi ma mai gida dai, ai ina ganin kwarkwara idan ba kwarkwara tsakanin 12 da 10, ina jin har ya mutu ya basu. To nake ganin wannan magana ne na annabi da aka ce a yawaita iyali, sai dai mutum ba adali ba ne. To bakin adalci ko nake ganin a nan da ya fada ana yi kowa bakin gwargwado.
Haka ne.
Bai kamata a ce an hango ta nan gidan a ce an samu rashin cika gida ba, saboda mu za mu jawo wasu kunne a cika gida. Kuma a ce guda ɗaya ce a cikin gida, da kai daɗe sai a ga kamar adalcin bata zauna ba kenan. Ai mun aikin gafara. Eh, an duba duk littattafai duk dai ga su nan gaba ɗaya an san haka. Haka ne.
Wannan gaskiya ne, waziri. To shikenan. Na ji shawarar ka, waziri, kuma in Allah ya so yadda za a aiwatar. To amma baka tunanin cewar na yadda da abin da ka ce, annabi ya ce mai aure don mahaifafa. To kai ka san na yi aure, ina da matata, sannan kuma ina da 'ya'ya mata.
An kai daɗe ranar da aka ce dan an samu 'ya'ya mata aka ce babu, ai abin ai kukulle zare aka yi. To a ce kuma an samu cewa wannan ba kuma zare ba ne, an samu kirtani ne aka haɗa, ai gida ya kare. Eh, sai a sa ran kila ko wata in ta shigo za a samu ɗa namiji. Eh, Allah dai ke badawa.
Haka ne, waziri. Na gode da wannan shawara taka.
To madalla.
Sai dai kuma ina da buƙatar lokaci.
Eh?
Kaɗan bani lokaci kankani.
Ta shi To madalla.
Zan neme ka daga baya. In Allah ya so.
Akwai abubuwa da yawa yalla.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Wannan ce take son magana.
To a ce da ita ta ƙara su.
Allah ya taimake ki.
Salamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Allah ya taimaki sarki.
A baku lafiya.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. An aika ana kiran mu, ga mu mun zo.
Dalilin da yasa na tura a kira ki shine ina da buƙatar zan ƙara aure.
Aure?
Zan ƙara aure.
To Allah ya taimaki sarki. Wani abu muka yi ko wani laifin muka yi ko kuma mun yi ba daidai ba ne yasa ake so a ƙara mana kishiya?
Duk babu ɗaya. Sanin kanki ne ba ni da ɗa namiji. Yau idan ta Allah ta kasance na faɗi na mutu, kin ga bani da magaji. Kuma 'ya'yan da nake da su 'ya'ya mata ne, ba za su yi mulki ba. Shi yasa nake da buƙatar ƙara aure. Ba ne hakan ba ne dan na musguna miki. Ne hakan ne dan addini na ya yarda da ne hakan.
Ka ba ga Amiru ba?
Amiru. Amiru ai sirri ne.
Sirri ne tsakanina da ke. Daga ni sai ke muka san cewa Amiru ba ni na haife shi ba. Ɗanki ne ke kaɗai. Kuma na riƙe amana, babu wanda ya san cewa Amiru ba ɗana ba ne. Amma kuma idan yau na faɗi na mutu aka naɗa Amiru a matsayin sarki, ai na ci amana ƙasata. Kuma na tabbata Allah zai tambaye ni ranar gobe kiyama. Shi yasa nake so in sake aure ko na samu ɗa namiji, tunda ke 'ya'yanki duk mata ne.
Allah ya taimaki sarki. Ai mata mako suna sarauta. Saboda ga sarauniya Amina ta yi sarauta. Idan Amiru ma ba zai ba, dan 'ya'yana mata ne, ga Aminatu ta yi. Don haka ni ban yadda da zancen cewa ba za a min kishiya don a samu ɗa namiji ba.
To amma kin san cewa addininmu da al'adunmu na Afirka bai haramta in ƙara aure ba.
Wato idan amaryar ta zo ta haifi ɗa namiji, ni shikenan, Allah ya taimake ka, na zama me? Na zama banza?
Allah sarki, baki zama banza ba, kuma ban yi danna musguna miki ba.
Allah ya taimake ka, idan al'adunku na Afirka bai hana ku ba, to ni na hana. Ni ba zai yiwu ba, kuma ba za a yi ba, kuma ba zai yiwu ba. Na gaya maka, Allah ya taimake ka, a huta lafiya. Allah ya taimake ka. Amiru! Amiru!
Na'am Umma.
Amiru, abin da ya sa na kira ka, yau dai zan gaya maka abin da baka taɓa sani ba. Kuma ranar wanka an ce ba a ɓoyen cibi. Ina so in shaida maka cewa kai ba ɗan gidan nan ba ne, agola ne kai. Sarki ba shi ne mahaifinka ba. Shi yasa nake so in shaida maka don ka sani. Amma zan maka gata wanda za ka zama sarki. Abin da nake so in shaida maka kenan.
Amma shine kuma mutane suke kira na Yarima har nake ansawa?
Ai ba su sani ba. Ai ba su sani ba. Babu wanda ya san wannan magana, don maganan nan sirri ce. Don haka kada ka ji komai. Ni na ce zan maka gata, kuma dalilin da isa na ce zan maka wannan gata, ba na so sarautar nan ta kuɓuce daga ɗakina, saboda mai martaba ya ce aure zai yi.
Haba Umma, ya za a yi ni ba ɗan sarki ba kuma a ci ana son in yi sarauta? In aka yi haka ai ba a yi mun adalci ba.
Amiru, ina so in shaida maka, ni na ce zan maka wannan gata ba tare da kowa ya sani ba, tunda wannan magana sirri ce. Abinda nake so ka bani haɗin kai, saboda bana so sarautar nan ta kuɓuta daga ɗakina. Shi isa nake so ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka da kyau. Mai martaba ya ce aure zai yi, ni kuma bana buƙatar ya auro wata ta zo ta haifi ɗa namiji, tunda ya ce ba shi da ɗa namiji ya gaji sarautar nan. Ka gani, na riga sarautar ta fita daga hannuna kenan. Shi isa nake so maka wannan gata, don haka ka bani goyon baya. Karima.
Na'am mama.
Sa?
Na'am mama.
Da Aiki da na sa ku kun gama shi?
Mun gama shi.
Kun gama komai?
Mun gama komai.
To alhamdulillah. To abin da nake so da ku, ina so ku yi ladabi da biyayya. Duk inda za ni da ku zan tafi. Kun ji ko?
Umma, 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 Abba.
Menene?
Ya rasu. Abba, Abba ya rasu. Abba. Mun ci mun ya rasu, ba ki tashi ba Umma, Abba da Allah.
Ya Allah, na roƙe ka da sunayenka 99 masu tsarki. Ya Allah, don alfarmar ɗakinka mai tsarki. Ya Allah, don alfarmar littafinka mai tsarki. Ya Allah, don alfarmar manzanka mai tsarki. Allah, ka san halin da ƙasar nan tamu take ciki. Ya Allah, idan ka tashi canja mana khalifa wanda zai mulki garin nan, ya Allah ka ba mu tsarkakakke. Ya Allah, wanda yake tsoronka. Ya Allah, wanda zai samu akan turba madaidaiciya. Ya Allah, ka ba mu wanda ifi dacewa da mu. Ka albarkaci ƙasanmu. Ya Allah, ka sa shugabanninmu su zama salihai. Ya Allah, duk wata masifa ko tsafi ko wani abu da yake ba biyayyarka ba, ya Allah ka kau da shi. Ya Allah, ka karya sihiri da masu yinsa. Allah ka bar mu akan daidai. Ya mallahul izzatu wal jabarutu, ya zal mulki wal malakutu, ya man huwa hayyul la yamutu. Allah ajib da'awatana bi jahi Muhammadur Rasulullahi. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka albarkaci ƙasanmu da noma. Allah ka albarkaci ƙasanmu da nasara. Allah kar ka sa a ci mu da yaƙi. Allah kar ka sa a karya mu. Allah matsafa da masu sihiri a cikin wannan ƙasa tamu da masu camfi, Allah ka canja su, in ba za su canja ba Allah ka karya su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillah.
Amiru! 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 Ina ya shiga? Amiru! Amiru! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amiru! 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 Zainabu! Ina kika ga Amiru yayi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amiru!
Ya aka yi
gudu a cikin gida?
Awaki na biyu.
Yadda kin sani, awakin babarinsu za su yi ba dawon masa cinye ba dusa ba.
Ya aka yi? Ya. Labari ne mai daɗi? Ya.
Amiru.
Amiru.
An buga, an buga, an buga. Ba san da ya buga ba.
Ya bata?
Ya bata. Kai. Ah, kaki.
Allah, na gode maka, buƙata ta biya.
An bincika, an nema, an buga nan, an buga nan, ba shi ba dalilinsa. Ana nan an tsaya an yi jigun-jigun, nima an shiga cikin sinima in haka.
To, an yi bi babu, babu sarki, babu Amiru.
Babu sarki. Ba Amiru.
Riba biyu zaka ce.
Yanzu fada ta rage nawa?
Sai waziri, sai waziri. Sarki. Gaskiya bokan nan ya aiki. Lalle boka. Mun gode Allah, mun gode boka. Boka yayi aiki waziri.
Amma
Allah kai daɗe. Dariya da dariya dariya da dariya da riya da riya da riya
da. Yanzu ki samu yake so ke? Mu ja baki ai bum.
Dama mana ina zan tona.
Da ake da danga danga shage ne. To mu gani idan Eh, to idan na hau kwarkwara nawa ke da ya kamata in
yayi. Ahir! Sai in fasa kwai.
Allah.
Sai in tona asiri yanzu nan.
Da wasa nake miki.
A wasa kake.
Ahuwa, boka danga. Gare ka na zo. Boka danga ka taimaka min, boka danga ka taimaka wa rayuwata. Kai kaɗai nake da shi boka danga. Ɗana an masa kurciya ya tafi, ga mijina ya rasu.
Ina so ɗan nan ya sarauta garin nan. A Boka Danga, ka taimaka. An neme shi an rasa. Boka Danga, ka taimake ni Boka Danga. Kai kaɗai nake da shi Boka Danga.
Da jibi ki waiwaye mu, za mu waiwaye ki da manya-manyan bayanai waɗanda za su agaje ki. Fita sannu.
Shikenan.
Boka Danga, waziri ne ya turo ni wajenka daga kausan murya. Bayanin nan kuma idan har ka yadda ka ɗauke shi, to zai amfane mu, zai amfane ka kai ma. Gaba ɗaya duka moriyar mu ce. Kamar yadda aka saba, Boka Danga.
Muna jinki.
Yanzu haka ina barin gurin nan matar sarki za ta zo saboda biyan buƙatar take nema. Ka san ɗanta ya ɓata. Ya shiga duniya an rasa inda i. Kuma ka san matar sarki duk abin da ka gaya mata ɗauka take yi, yadda take, ba ta yarda da magana kowane boka in ba kai ba. Kuma duk abin da ka ce ta yi, yi take saboda ta gasgata ka. To shine waziri ya ce in gaya maka ka gaya mata idan har tana son ɗan nan nata idawo ga gare ta, to sai idan har ta tafi da wasu dokoki da zaka kafa mata. Dokokin da zaka kafa mata ku su ne cewa na ɗaya, mata ƴaƴayen nan nata take da su guda biyar, kada ta yi ta aurar da ko ɗaya, sai da su zauna a gabanta haka babu aure. Sharaɗi na biyu da aka kafa mata shine kada ta yadda ƴaƴan nan su dinga yin kwalliya ko turare ko hoda ko jambaki ko jagira, su zauna kowace ta zauna da munin da Allah yi mata. Sharaɗi na uku ya ce in gaya maka gaya mata kullum ƴaƴan nan ka saka wata tufa in ba farar tufa karkar ba, kullum cikin fararen kaya su zamana kamar gawawwaki. Sannan ta hane su da yin kwalliya kwata-kwata. Ka gani idan suka yi wa'annan ba kwalliya kullum cikin fararen kaya kamar gawawwaki, kaga ai an yi dabara babu inda za su yi armashi, balle tana har wani idan su yi sha'awar ya aure su. Hikimar yin hakan saboda kada su samu wanda zai aure su. Kaga idan suka yi aure to gaba ɗaya fa ka san wata ran wata za ta haihu, in ta haifi ɗa namiji kuma za su dawo sarauta za ta koma ga ahalinsu, kuma abin da ba ma so kenan. Mu kuma hikimar yin haka a gurinmu domin mulki idan gare mu, idan sarki kaga baya nan kuma ga ɗan matarsa baya nan, kaga ai mulki sai kuma wurin waziri. To buƙatar da muke nema gare ka kenan Boka Danga. Kaga mu samu mulki na dindindin da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har tattaɓa kunnenmu mu za mu dinga sarautar garin nan.
Yawwa, dan na ji bayaninki kuma na gamsu, amma abin da nake so da ke, me ka suna?
Boka Danga, abin da kai da aikin naka ma alaye ne? Duk bula ce, ai dai na san ƙarya ce.
Ai na sani duk ƙarya ce, saboda haka yanzu alayen da nake in wani zo yi irin alayen da nake sai ici ubansa, ko ke ba za ki iya ba.
Eh, kakka ji komai.
Gaskiya ne.
Tunda dai in ka gaya mata za ta yarda ta aikata wa'annan sharuɗa, ai kai dai shikenan.
To shikenan, yanzu ayi.
Wallahi, to kar ka ji komai, za a baka wata 'yar sarauta a fada.
Ɗanki Amiru zai dawo.
To, alhamdulillah.
Kuma zai yi sarautar wannan gari.
Na gode maka boka, na gode boka.
Amma da sharaɗi. Sharaɗan su ne. Na farko, yaranki mata. Karki ƙara barin wata daga cikinsu ta yi kwalliya. Kwalliyar ta suka ta wuce farin gyale, farar fatala. Kada su yi soyayya, ballantana su ce za su kai ga aure. Idan kika kuskura, idan kika kuskura kika tsallaka wannan sharaɗan, za ki haukace tuburan. Kuma Amiru babu shi ba dawowa. Har abadan abada.
Ai ba zan yi, ai in ai da yadda ka ba abin da zai hana ni bin wannan umarni in dai zai dawo.
A tafi a ta nemo musu farin mayafi da farar fatala.
To an gama Boka Danga, ai duk abin da ka ce.
Gabara yara na dariya. Yara na da ke fito mana, yara na dariya.
Ah, ina Ikilima?
Tana lambu.
Ma? Eh. To shikenan. Dama bayani na zo in muku, na san ku ƴaƴana ne, ni na haife ku. Kuma duk abin da nace kuna bin umarni na yadda ya kamata, duk abin da nace muku kuna yi min. Biyayya daidai gwargwado kuna yi min. To shikenan. Abin da nake so in shaida muku ungo. To abin da na sa na raba muku wannan. Duk zanuwan da za ku ɗaura, sai kun ɗaura wannan fari akan zanin. Da ɗan kwalin ku ɗaura. Duk kuma wacce bata bi umarni na akan wannan ba, to ba zan yafe mata ba. Kun ji umarni na da na faɗa ko? To idan Ikilima ta zo, ku gaya mata umarni na abin da na faɗa.
Hey, you know one thing, my guys? I love Africa. I love this country, man. I love it.
That's true, man. And just look at the natural. Everything is natural, man. No noise, no cars, nothing. Just man. Just like, wow.
Some dancing. Look at this busybody, man. You gonna wait? African beauty. I'm on my way. I'm on my way, guys. Are you gonna wait? Wait, wait, wait. Let me talk to that girl. Wait. Wait for me. Hey, are you guys waiting for you to wait? Come on.
Dan Isa.
Eh, balalle.
Wato ni na kasa gane abin da ke faruwa. Wai ni Zainabu za ta kalla ta yi wulakanci. Ni wai Zainabu za ta kalla ta yi wulakanci. Dan irin wannan soyayya ma da kana wai ta ba.
To ai ba kai kadai ba ne. Billahi lazi lokacin da naje wajen Khadija nuna min tayi kaman babu wata alaka da ke tsakanina da ita. Wai ka duba, wai ni kaje za ta kalla ta yi wa haka.
Ni abin yana bani
Amma ruwa baya tsami banza.
To me yake faruwa haka ne?
Akwai dalili. Dalili kuwa shine akwai bakin da aka yi. Za ka gan suna sa ƙananan kaya, wani wando ɗamamme, hula, suna wani tafiya kamar sun karya kafa. Wa'annan bakin to wa'annan su ne suka juya wa'annan 'yan matan hankalinsu suke bin su. Saboda ya tsurku an kawo min an ce an gansu suna wasa suna guje-guje. Kaji. Abinda ba al'adar mu 'yan Afirka ba.
Kai to aiko wallahi tallahi ba zai yiwu. Wallahi ba zai yiwu. Muna 'yan Afirka su zo su juya mana akalan ka 'yan mata, wallahi ba su isa ba.
Shine kawai.
Wallahi
babu yadda za a yi wasu baki su zo, muna 'yan Afirka su zo garinmu za su juya mana.
Wallahi ba su isa ba. Ba zai ma yiwu ba ne kawai. Ba zai ma yiwu ba kawai. Ha. Mu je kawai.